Ana tsaka da 'yan Najeriya ke kukan rashin kuɗi ga tsadar rayuwa da suke fuskanta, sai ga wata ƙididdiga ta ya ɓullo ta yanda yake nunin irin alƙaluman da 'yan Najeriya ke kashe kuɗi wajen siyan katin kiran waya da datan shiga yanar gizo. A watanni taran farkon wannan shekarar, al'ummar ƙasar nan sun narka naira tiriliyan 2.6 wajen siyan katin kiran waya da datan shiga yanar gizo na kamfanonin sadarwa. Don tabbatar da wannan ƙiyasin, Dimokuraɗiyya TV ta yi binciken ƙwaƙwaf don jin ra'ayoyin al'umma dangane da lamarin. Shin kati da datan nawa suke siya a kowace rana? Kuma za ka iya ƙiyasin nawa kake kashewa don siyan data da kati a kowane wata? Idan ka sai kati da data, me kake yi da su? Ku biyo mu domin jin ra'ayoyin mabambanta daga bakin al'umma.
Ina sa katin 1000 a rana, ina sa 2 gig duk kwana 2 na data.
A rana ka nawa kenan?
Yana kamawa 16 kenan.
A rana kana sa katin nawa?
1000.
Datan nawa?
Data 1 2 gig ko 1 gig.
Nawa ne kake zama maka specific wanda kake sawa?
700 ne. Eh, kwana 2 ba.
To kana haɗa lissafin ka a wata?
Eh, kati dai a wata ina cin 30,000 na kati kenan.
Eh, a rana yanzu so da halin rayuwa inda ƙasa ta koma, ina sa datan 300, ina sa kati kamar na 500.
Idan aka yi lissafi 800 a wata ɗaya nawa kake sawa?
800 a wata zai baka wajen 18 ko 19,000.
Gaskiya ina dai siyan kati kamar 400, 300 saboda yanayin kasuwanci na 500. Eh, data nakan iya sawa kamar 2 gig haka, 2 gig kuma 600 ne. Eh. Eh to, za a iya cewa a sati kakan iya kashe 5,000 ko 8,000 zuwa 10,000.
A rana ina sawa kati aƙalla 700 naira. Yes. I normally buy data of 500 naira. Yes.
Per month nawa kake kashewa?
At least per month in data, I normally spend up to, let's say, 10,000 naira or 15,000 naira.
For what?
I normally use it in doing TikTok or Instagram or Facebook, social media sometimes. And sometimes I normally put it in, I advertise my business, maybe on WhatsApp, so that I can just post all the goods.
To wannan kuɗin da kake kashewa, neman kuɗi kake yi ko nishaɗi kake yi da shi?
Ni ina business ne yawanci, ina sa waya a social media saboda sana'a na sai da waya ne. Shi kuma duba saƙonnin mutanen arziki, ma'amalan rayuwa.
A gaskiya ni data da nake sawa ba nishaɗi nake da shi ba. Ina ɗan yin dai abubuwa wanda za mu ɗan yaɗa addinin mu kamar addinin Musulunci. Saboda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu isar da addini zuwa daidai gwargwadon ƙarfin mu. Saboda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura sabon shi zuwa birnin Sin zuwa yaɗa addinin Musulunci. To mu kuma dole mu yi amfani da ƙarfin mu, in mun sai data ba mu dinga post ya dinga tafiya a banza ba, dole mu dinga isar da saƙon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa a bisa addinin mu. Sannan muna ɗan tallan kan sana'ar mu haka. Kin ga duk wannan shi ma kaman abu ne mai kyau da muke yi.
Kati ni ina yin business ne. Data ina yin business saboda akwai wanda yake wani gari zai zo siyan waya, zai kira ni in tura mai waya, to kin ga da data. Kuma akwai saurayen abubuwa kamar online business. Mu wayoyinmu muna yin online business. Kin fahimta? To kin ga yawwa. Kuma ina shiga yanar gizo in duba price ɗin waya. Saboda akwai wayan da ta fito sai a online da ka ganta. To in na je online sai in ganta, sai in ɗauko ta in duba price ɗinta, in duba ingancinta. Har ma in duba waye ya yi ta, wani country ta fara zuwa. Don ina yin wannan da data.
To masu kallo, kun dai ji irin abubuwan da al'ummar Najeriya ke yi da wannan kati da kuma data da suke siya na kamfanonin sadarwa. Ƙarshen rahoton kenan daga jihar Kaduna, Zainab Idris, Dimokuraɗiyya TV.